A cikin wani rahoto da ya fitar, Security Chief na ƙasar Iran Ali Larijani ya bayyana cewa ƙasarsa ta Iran ta amince da shawarwari daga Tarayyar Turai da kuma ƙasar Rasha akan abin da aka ce su bi domin gujewa dawowar takunkumin. Sai ya duda wannan amincewa daga ƙasarsa, ya bayyana cewa Tarayyar Turai na da wani ƙudiri a ransu na ta'aliki da mugunta wanda suke yunƙurin ganin cewa sun dawo da takunkumin ta kowane hali zuwa kan mahukunta na. Ali Larijani ya bayyana cewa wannan tattaunawa ta samu sanya hannu daga babban jakadan ƙasar Iran a babban birnin Alkahira a ƙarƙashin tsananta matakan tsaro tun biyo bayan harin da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kaddama akan ƙasar ta Iran a cikin watan Yuni. Sai dai Ali Larijani ya zargi ƙasar Faransa da cewa duk da alkawarin da suka yi na amincewa da sharaɗin da ƙasar Rasha ta shiga ciki domin shawo kansu, ya zargi ƙasar Faransa da ƙara hurawa dawowar takunkumin wuta da matsa lamba don ganin cewa an da wani takunkumi akan ƙasar ta Iran. A ranar 28 ga watan Ogas da muka yi bankwana da shi, Tarayyar Turai ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar E3, Faransa, Birtaniya da Germany suka fara yin zama domin tabbatar da dawo da wannan takunkumi akan ƙasar ta Iran, abinda suka ayyana da cewa janyewar ƙasar Iran daga cikin yarjejeniyar makaman nukiliya. Yayin da ɓangare ɗaya Larijani ya zargi shugaban ƙungiyar tattara makaman makamashi ta nukiliya, wato IAEA, da cewa sun haɗa kai da Faransa domin ganin cewa sun ci amanar ƙasar Iran gurin dawo da wannan takunkumi, duk da yunkurin abin da aka yunkurin cimmawa a babban birnin Alkahira. A ranar 19 ga watan Satumba nan da muke ciki, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a da tsakanin 4 zuwa ƙuri'u guda 9 wanda suka ayyana amincewa dawo da takunkumin, inda kwamitin ya ɗage kowace dama da za a ba wa ƙasar Iran akan ɗage mata dawo takunkumin a hukumance, wanda dalili ne ya sanya takunkumin ƙara ta'azzara yayin da lokaci yake ƙara ƙurewa na dawowarsa akan mahukunta a ƙasar Iran. Sai dai Ali Larijani ya bayyana cewa wannan rashin adalci ne wanda babu wata ƙasa da za ta amince da shi, yayin da ya tabbatar da cewa ƙasar Iran ta kulle kanta in take ci gaba da nazarin har haɗa makamai masu cin dogon zango, wanda ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ba za ta tsira ba muddin wani rikici ya ƙara kaurewa tsakanin ƙasashen. Larijani ya yi wannan jawabin ne a yayin gabatar da wani babban taro a babban birnin na Tehran, inda ya ayyana cewa ƙasar Iran tana shirye-shirye domin dawowar takunkumin, ba za ta gaza ba ko ba za ta tsorata akan ƙudurinta ba. Ma'aikata mai tattara bayanan sirri a ƙasar ta Iran ta shawarci kamfanoni tare da ɗaiɗaikun jama'a da kuma jami'an gwamnati akan su shiryawa yadda za su shawo kan takunkumin da yake shirin fuskanto su tun sauran watanni adadin wasu watanni kafin yunkurin dawowar takunkumin, domin ƙasar Iran ta tabbatar ba za ta taɓa yin watsi da shirin mallakar makamin nukiliya ta ba, kamar yadda wasu daga cikin manyan kusoshi a cikin ƙasar suke ƙara ba wa gwamnati shawara akan ta gaggauta mallakar wannan makami ko don tsira daga barazanar ƙasashen ƙetare.